Musulunci babu boda tsakanin musulmi da musulmi, cewa wannan dan wannan ƙasa, dan wannan ƙasa ne. A al-islamu awwalan, musulunci shine farko. Amma kasancewa tsarin duniya ƙasar wane, ƙasar wane, dole mu bi ka'ida. Mun bi wannan ka'ida muka shigo wannan ƙasa. Amma kuma duk abin da za a karanta mana na Alkur'ani, irinsa muke karantawa a Najeriya. Duk abin da za a karanta mana na sunnan manzo Allah, irinsa muke karantawa a Najeriya. Wannan yake nuna musulmi duk inda suke yan uwan juna ne. Allah madaukakin sarki ya mana umarnin haɗin kai, ya mana umarnin kulawa da juna. Saboda haka muka zo don ƙara ƙarfafa wannan ƙungiyoyi. Kuma daga cikin abin da wannan, wato alamar take na wannan wa'azi, son ƙasa, yi wa ƙasa hidima, nuna wa ƙasa ƙauna. Duk inda musulmi yake, ya kamata ya nuna wa ƙasarsa ƙauna. Don haka a matsayinmu na musulmi ahalus sunna daga Najeriya, tarihi ya gwada ƙauna da soyayya da ke tsakanin Najeriya da Nijar. Shi yasa ma lokacin da aka samu tangarɗa muka yi tattaki muka shigo har wannan ƙasa don mu ga yaya an daidaita tsakanin Najeriya da Nijar, tsakanin al'ummar musulmi na Najeriya da na Nijar, mu tabbatar da ba a samu wani yaƙi ko tashin hankali tsakani ba. Kuma Allah ya karɓi addu'a, kusan abubuwan sun yi sauƙi, an buɗe boda, ana shigowa tsakani, an mai da hulɗan jakadanci. Wannan shine babban abin da muke fata. Wannan shine kuma taro na farko bayan rufe boda da buɗe shi wanda muka shigo muka gamu da 'yan uwanmu cikin shauƙi da murna da jin daɗi. Muna fata nan gaba kaɗan kuma za mu gayyato su su shigo Najeriya, kamar yadda tarihi ya nuna Najeriya da Nijar abu guda ne. Don haka in Allah da irin wannan tarurruka na ƙara haɗa kai, na ƙara nuna ƙaunar juna, kuma sannan mu ƙara wa juna ta'aziyya na rashe-rashe da aka yi. Mun rasa Sheikh Abubakar Giro a Najeriya, sannan mun rasa ɗaya daga cikin shugabanninmu na ƙungiyar Kitabu Sunna, Malam Shu'aibu a nan. Mu ƙara wa juna ta'aziyya, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa su huta. Sannan mu yi wa ƙasar addu'a, jagorancinta da take kai, shi shugaban ƙasa da sauran mataimakansa, mu yi addu'an Allah ya ƙara zaune da su lafiya, ya ba su ikon yin adalci, ya ba su ikon kawo zaman lafiya da walwala a tsakanin al'ummarsu. Saboda haka wannan shine kusan manufar shigowarmu, da nuna ƙauna da nuna soyayya da yawa ƙasashenmu duka fatan alkhairi. Yadda kuke mana fatan alheri, mu ma muna muku fatan alkhairi. Ba mu fatan wata rana ta zo da za a ce akwai rigima tsakanin Najeriya da Nijar. Allah ya sauke. Duk abin da zai haɗa kan ƙasan da sauran ƙasashe, Allah ya ƙara haɗawa. Shi yasa ma muka yi wannan tattaki. Muna fatan Allah ya taimaka, Allah ya sa albarka. Assalamu alaikum.